الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a yau yammacin Lahadi, goma sha nawa ga watan Ramadan? Takwas. 18 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shine nawa ga watan bakwai? 5 ga watan bakwai na shekara ta 2015 miladiya. Har yanzu muna karatu a cikin Suratul Ma'ida, kuma mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 50 daidai. Yanzu za mu tashi daga aya ta 51. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا waɗanda suka yi imani, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، kada ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin ababen ƙauna. Ba'duhum awliya'u ba'd, shashin su sune masu ƙaunan shashi. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya riƙe su a matsayin ababen ƙauna daga cikin ku, fa innahu minhum, to lallai shi yana daga cikinsu. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya, bayan yayi mana maganganu akan ahlul kitab min al-yahudi wan nasara, yahudu da nasara, da abubuwan da suke aikatawa na kangarewa ayoyin Allah da saɓawa manzannin Allah da ƙin yin aiki da dokokin Allah da kuma yin wasa da hukunce-hukuncen Allah da maye gurbinsu da soye-soyen rayukarsu, sai Allah ya ce to tunda sun bar Allah, to mu kuma mu bar su. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, zukatansu sun karɓi Allah, sun karɓi saƙon Allah, sun yi imani da Allah da dukkan rukunan imani, sannan harsunansu kuma sun furta kalmar imani da Allah da yarda da Allah da dukkan abin da ya zama wajibi a yarda da shi a cikin aƙida ta imani da Allah, sannan kuma gaɓoɓinsu suna yin aiki da hakan, shine alladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, bimana la tatawallawul Yahuda wan nasara wala tattakhiduhum ansaran ala almu'minin, kada ku ɗauke su a matsayin waɗanda za su taimaka muku akan abin da zai zama matsala ga muminai. Kada ku riƙi Yahudawa da Nasara waɗanda su abokan gaban Allah ne a matsayin ku kuma abokan ƙaunarku. Dukkan Yahudu da Nasara da dukkan kafirai waɗanda suka kafirce wa Allah, to dukkansu abokan adawa ne ga Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, Allah yana adawa da kafirai. Ya ce kuma ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe abokan gabana kuma abokan gabanku, su ne kuwa kafirai. Kada ku riƙe su a matsayin abun so, abun ƙauna, wanda kuke ƙaunar su har cikin zuci irin ƙauna ta aƙida. Mun yi bayani lokacin da muka yi cikakken bayani akan alwala wal bara a cikin suratu Ali Imran.
La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Mun yi bayani akan me ake nufi da ƙaunar kafirai wanda zai iya kai mutum ga abinda wannan aya take hanawa akai, shine na kafirci, shine ƙauna ta zuci, ƙauna irin ta fifita su akan waɗanda suke muminai, ƙauna irin ta ƙaunar su bisa ga addininsu. Amma ƙauna bisa ga al'amarin duniya, kana son wane saboda shi babanka ne ko ba musulmi ba, ai dole ne, wannan ɗabi'a ce. Kana son wance saboda mahaifiyarka ce ko ba musulma ba ce, ko mutum ya zama matarsa ita ba musulma ba ce, yana son ta soyayya irin ta aure ba irin ta addini ba. Yana son babansa soyayya irin ta ɗa da mahaifi, yana son ɗansa irin ta ɗa da mahaifi, amma shi ba musulmi ba ne. To wannan ba shi ake magana a kai ba. Yana son sa saboda makwabcinsa ne yana da kirki, yana son sa ne saboda malaminsa ne a makaranta, yana son sa saboda ɗalibinsa ne mai ƙoƙarin gane karatu, akan wannan mu'amalar yake son sa, wannan ba shi aka hana ba. An fahimta? Ƙauna irin wanda take da alaƙa da addini, irin wanda musulmi shi ko ba irin waɗannan alaƙar dole ka ƙaunace shi, to sai kai wanda ba musulmi ba haka, shine wanda aka hana. In kai haka to ka faɗa akan wannan ayar take hanawa da dukkan ayoyin da suke magana akan alwala wal bara. Jama'a, an fahimta? Ana iya gane mutum yayi haka ne idan yana ƙaunar wani wanda ba musulmi ba kuma sama da musulmi. Kaga wannan ya zama akwai ƙauna irin ta aƙida kenan. Amma ƙauna irin ta zamantakewa ta yau da kullum, yana da kyakkyawan mu'amala, kasuwa ta haɗa ku, sai kana son sa, kana son yin mu'amalar kasuwanci da shi sama da yadda kake son yi da wani, kana son yin harkan karatu da shi, ko kana son zama da shi a makwabtaka saboda yana da kiyaye ka'idojin makwabtaka, yana da daɗin zama, wannan duk ya halatta. La yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ya ce a musu kyakkyawan zama, a yi musu adalci. Allah yana son wannan, Allah ma yana son masu adalci. An fahimci wannan? Amma ƙauna irin wadda ta shafi ƙauna irin ta cikin zuci, to nan kan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Duk wanda ya bar Allah, ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk mai imani kuma ba zai ƙaunace shi ba, ƙauna irin ta zuci, ƙauna irin ta addini. Walau kanu aba'ahum, ko da babanka ne, au abna'ahum, ko da ɗanka ne, au ikhwanahum, ko da ɗan uwanka ne na jini, au ashiratahum, ko da danginka ne. Ula'ika, wanda yake da irin wannan, kataba fi qulubihimul iman, sune waɗanda Allah ya tabbatar da imani a zukatansu. Wanda bai yi haka ba fa, to shi Allah bai tabbatar da imani ba zuciyarsa. Shine ma'anar la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi yahudu da nasara a matsayin ababen ƙauna sama da muminai. Bi ma'ana ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Kada ku riƙi waɗanda suke ba musulmi ba su zama kuna ƙaunar su sama da yanda kuke ƙaunar musulmi, ƙauna irin ta addini, ƙauna irin ta aƙida, wannan kar ku yarda da shi. Ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su su ne masu ƙaunar shashi, saboda dukkan su kafirai ne. Ko dai zama ba'dun nasara awliya'un li ba'dil yahud, ko kuma an-nasara awliya'un lil yahud. Nasara suna ƙaunar yahudawa, yahudawa suna ƙaunar yahudu, amma nasara suna ƙaunar yahudu, yahudawa ma suna ƙaunar nasara. Shine ma'anan ba'dhum awliya'u ba'd. In ka ɗauki wannan fassarar, amma za ka samu mai yiwa tambaya da cewa ai Allah ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Yahudawa sun ce nasara ba akan komi suke ba, ba sa son su. Nasara ma sun ce yahudawa ba akan komi suke ba, ba sa son su. To ya aka yi haka? Kuma ga wannan ayar Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su suna son shashi, sai zama ba'dhum bin nisbati li adawatikum awliya'un li ba'd. In dai dangane ga adawar su gare ku ne ku mu'minai, to dukan su kansu a haɗe yake. Wannan kuma haka yake. Walladhina kafaru, dukkan kafirai ma a duniya, ba'dhum awliya'u ba'd. In dai akan mu'minai ne, to suna da haɗin kai wajen gaba da mu'minai da haɗa sharri wa muminai da neman ganin bayan an ga imani da muminai, duka sun bar an ga bayan su. To wannan kan ba'dhum awliya'u ba'd. Irin wannan ne Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba ku yi haka, dukkan musulmai ko a ina suke da muminai su haɗa kansu wajen fuskantar kafirai ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to za a samu fitina da barna a bayan ƙasa mai yawa. An gane wannan? Don haka ko ya zama ana nufin Yahudawa da Nasara suna ƙaunar juna in suna fuskantar musulmai ne ko muminai, ko kuma ya zama wato ba'du tawa'ifil yahud awliya'un li ba'dihha wa ba'd tawa'ifin nasara An gane? Bi ma'ana ba'du tawa'ifil yahudiyya awliya'un li ba'dha wa ba'du tawa'ifin nasraniyya awliya'un li ba'dha. Wasu daga cikin shashin Nasara suna ƙaunar shashi, wasu daga cikin shashin Yahuda ma suna ƙaunar shashi, ne ma'anan ba'dhum awliya'u ba'd, suna son junansu. Ko kuma ya zama ma'anansa shine ana samun wani shashi daga cikin shashin Yahudawa suna ƙaunar wani shashi daga cikin shashin Nasara, amma ba duka ba. Amma dai zance wanda zai fi zuwa ƙwaƙwalwa cikin gaggawa shine cewa dukkansu in ka haɗa su, in ana kallon mumine ne, to dukkansu bakin su ɗaya ne. Kuma haka ne duniyar take ciki a yanzu. Duk inda Yahudawa suke yaƙar musulmai, to Nasara su kuma suna farin ciki. Duk inda Nasara suke yaƙar musulmai, to Yahudawa su ma suna tare da su akai. Ko da a tsakaninsu su akwai matsala, amma in ana fuskantar muminai ne, to in waɗancan ne ke faɗa da su, su ma za su taya su. Yanzu ka dubi matsalar Falasɗinu. Matsalar Falasɗinu kaga tsakanin musulmi ne da Yahudawa. Amma ƙasashe da yawa waɗanda su kuma na Kiristoci ne, wanda su ba Yahudawa ba, kuma addininsu ba ɗaya ba, a tsakaninsu akwai gaba ta addinantaka, amma kuma dukkansu suna goyon bayan abin da ake wa musulmi da yawa yawa daga cikinsu. Kaga shine ba'dhum awliya'u ba'd. Sannan ƙasar Amerika misali, ita ƙasa ce ta Kiristoci bisa galibi. Suna yaƙar waɗansu daga cikin ƙasashen musulmi, kamar yaƙin da suka yi a Iraki da yaƙin da suka yi a Afghanistan, da kuma hannu da suke da shi dumu-dumu a waɗansu wuraren da ake yaƙan musulmi, ake cin zalinsu. Yahudawa na Isra'ila da a ko'ina suke suna goyon bayan Amerika akan wannan. Kaga shine ba'dhum awliya'u ba'd, duk da matsalar da take tsakanin su, in ana fuskantar musulmi, ana fuskantar muminai, to suna tare da su. Kai ba ma su kaɗai ba, dukkan kafirai a duniya haka ne. Yanzu kabilar Rohingya da suke ƙasar Burma, wanda kafiran wurin mushrikai ne masu bautan gunki, tunda 'yan addinin Buddha ne, suna kashe musulmi, suna persecuting ɗinsu, suna musu dukkan wani abu na ta'addanci wanda kuna gani a hotuna, ciki har cin namansu suke yi. Su ɗauki namansu su yi gunduwa-gunduwa su sa a firiji, suna yankawa, suna miya da shi, suna ci, ba abin da ya dame su. Sannan wasu 'yan gudun hijira daga cikin musulmi waɗanda suka gudu suna neman su tsira da rayukansu, haka suka yi wata da watanni a cikin jirgin ruwa, sun rasa ƙasar da za ta karɓe su su shige ta. Ƙasashen kafirai duka sun haɗa kai akan wannan, ba'dhum awliya'u ba'd. Duk da cewa waɗancan ba Kiristoci ba ne kuma ba Yahudawa ba ne, addinin su ba ɗaya da Kirista ba. A wurin Kiristoci waɗancan arna ne, a wurin Yahudawa waɗancan arna ne, a wurin musulmi ma su arna ne. Amma duk da haka su kuma tun da musulmi ake yaƙa, to ba'dhum awliya'u ba'd, shine walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Dukkan kafirai in dai akan musulmi ne, bakin su ɗaya ne a ko ina ne. An fahimta? Wannan shine. Su kuma musulmi ya kamata a duk inda suke, ba bambancin kabila, ba bambancin ƙasa, ba bambancin wato ɓangaranci, ba bambancin ko menene, ya kamata dukkansu su zama bakin su ɗaya, kansu ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana, ya ce dukkanmu idan muka haɗu to ba wanda zai iya wato fin ƙarfinmu. Misalin mu shine kamar tsuntsiya ne, in ka ɗauki ƙwara ɗaɗɗaya ko bibbiyu ko wane ne zaka iya kakkaryawa, amma in ka haɗa ta gaba ɗaya baka kakkarya ba, za ka karya ba. In ka ɗauki mutum ƙwaya ɗayan aka raba kanmu, yanzu za a iya gamawa da mu. Shi yasa yanzu ƙasashen musulmi, babbar dabarar da aka yi mana ta farko ita ce yadda duniya gaba ɗaya ta Yahudu da Nasara suka haɗu suka rarraba duniya, ya zama kowa suna gadara da ƙasarsu. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yanzu nan mu Najeriya ne, da mu da Nijar duka daula ɗaya ce akan tarihin da na baku jiya. Amma yanzu da aka raba mu, in abu yana faruwa a Nijar sai ka ce ai 'yan Nijar ne ya shafa, ba za ka ce musulmai ba ne ya shafa. Kai ba abin da ya dame ka, kana nan. Su ma abin da yake faruwa a Najeriya sai su ce 'yan Najeriya ne. Sai 'yan Najeriya sun yi gudun hijira sun shiga ne, sai a ce ga 'yan Najeriya sun shigo mana. Ba za a ce musulmi damuwarsu ta zo mana, mu ma dole mu karɓa ba. Haka ne tsakanin ƙasashen musulmi. Abin da yake faruwa a Siriya yanzu, da abin da yake faruwa a Masar, da abin da yake faruwa a Tunisia, da abin da yake faruwa a sauran ƙasashe, musamman ƙasar Libya da sauransu, duk sai dai a ce ya shafi Libya ne, ba za a ce musulmai ba. Abin da yake faruwa da Falastinu sai a ce yaƙin da ake tsakanin Yahudu da Falastinawa, amma ba za a ce Yahudu da musulmi ba. Duk abin da Amerika take yi sai ai wayo sai a ce ba suna yaƙin musulmi ba ne, suna yakar ƙasa kaza ne. Saboda kai kar ka ji abin ya shafe ka. Mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana tarbiya, ya ce musulmi gaba ɗayan su kalbunyan, kamar gini ne. Wannan ginin ba zai taba zama ba idan wani block ɗin bai nemi taimakon ɗan uwansa ba.
In aka rasa bulo ɗaya, sai ya iya jawo abin da zai sa gini ya rushe. Crack ma yake sa gini ya zama sanadiyan da zai rushe, ballantana a ce an cire bulo guda ɗaya. Ya shuddu ba'dahu ba'da. Dukkan mu ya kamata ya zama muna haɗa ƙarfi da ƙarfe ne, ya zama wani ya ƙarfafa wani. Amma in kowa ya ce zai yi ta kansa individually, ko kowa zai yi ta kansa bisa jiha, ko kowa zai yi ta kansa bisa region, yanki na kudu ko na arewa, ko kowa zai yi ta kansa bisa ƙasar ku kaza ne, a'a, wala ba za mu je ko ina ba. Ba'duhum awliya'u ba'd, su kan sashin su ma'aboci da kuma mai ƙaunar sashi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya karɓe su, ya so su, ya ƙaunace su, ya fifita su akan ƴan uwansa musulmi, fa innahu minhum, to ya zama daga cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalumai, waɗanda suka zalunci kansu ta fuskar kafirci na shiga cikin Yahudu ko Nasara, ko kuma suka zalunci kansu ta hanyar ƙaunar Yahudu da Nasara sama da yadda suke ƙaunar muminai, ko kuma ƙauna irin ta addini da aƙida. A cikin wannan aya muna fahimtar cewa muminai ya kamata ya zama bakinsu ɗaya akan harkar addini. Addinin Musulunci ya tabbatar da bambancin addini. Kada ya shiga addininka, kada kai ma ka shiga nasa. Kuma yana da ‘yancin ya yi addininsa, kana da ‘yancin ka yi naka. Addinin Musulunci kuma bai yarda da ittihadul adiyan ba, shine a haɗa addinai wuri guda, sai a ce mu tsaya tare, mu yi aiki tare, addinin ma duka ba wani bambanci tunda Ubangijinmu ɗaya. Ba zai yiwu a yi haka ba. Inda za a iya yin haka, manzon Allah sallallahu alaihi ya fi kowa son a zauna lafiya, da ya yi haka. Allah ya ce: "Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun." Ku yi addinin ku, lakum dinukum waliya din. An yadda ku yi naku, ba mene, babu tsangwama, ba hana ka kai yancin addinin ka, amma kai ma karka ce kuma zaka hana ni nawa. Kowa ya nasa addinin. Sannan kuma kowa ya girmama wato sha'air din abinda wani yake ji na addininsa ne. Dalilin da yasa kenan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ko da yaƙi ake yi, kada a kashe malaman Yahudawa da Nasara, malaman Kiristoci wanda suke zama a cikin coci. Manzon Allah sai ya ce ko yaƙi ake, kar a kashe su. Kaga wannan girmama malaman addinin su kenan da girmama addinin su, to su ma sai su girmama namu. Wannan shine tsarin da ya kamata a samu zaman lafiya a ƙasa. Kowa ya san bambancinsa da wane, kuma kowa ya respecting din abin da wane yake ji na addininsa ne, kuma kada wani ya shiga shingen addinin wani. Sai dai tsakanin su kowa yi da'awa, ya kira wani zuwa ga nasa addinin, wanda ya ji cewa ya masa ya shigo cikin addinin. La ikraha fi din, ba tare da tsanantawa ko kuma tilasta wani dole sai ya shiga wani addini ba. An fahimci wannan ko? Muna fahimta kuma cikin wannan ayar cewa duk wanda ana shiga cikin Kiristanci ko Yahudanci ne ba da ƙabilan ka ya zama irin nasu ba, ko zanen fuskarka, ko kana da citizenship ɗin ƙasar, ba da shi ba ne. A cikin zuciyarka ne ka yarda da abin da suke kai, shikenan ka zama su. Saboda wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya yarda da su daga cikin ku, ya karɓe su, shikenan ya shiga cikin su. Yanzu mutum yana so ya zama Kirista, ba wuya, a wurin Allah ma ya zama Kirista in ya shiga, shikenan sunansa Kirista. Dama Allah ya faɗi sunansu: innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara. Shikenan in mutum yana so ya zama Bayahude, shikenan sai ya iya zama. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sannan muna fahimta a cikin wannan aya cewa idan mutum ya ce da kansa cewa ya zamo su, to lallai ya zamo. Shi yasa wani lokaci zaka ji mutum ya ce shi fa Bayahude ne. Haka ne, mutum yana iya faɗan wannan ko? Mutum shi da kansa ya ce wallahi shi fa Bayahude ne, saboda wai shi ya nuna shi ya isa. To manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya ce shi Bayahude ne, to ya ce to shi ya zama Bayahudan. In ka kai kanka, to lallai ka shiga, saboda wa zai hana ka? Rajista ka ne ma aka maka, to kuma sai kai faɗa da wani. Sannan ayar tana nuna mana tunda haka ne, to bai kamata kai kuma ka zagi wani ka ce masa Bayahude ba, saboda la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Wannan kuma musulmi ne dan uwanka, saboda ranka ya ɓaci ka ce masa Bayahude, a'a, ko don ya aikata wani laifi kar ka yi haka. Yana iya shiga cikin babin ka kafirta shi kenan, tunda Yahudanci kafirci ne. An fahimci wannan ko? Ai wani lokaci bakin mutum yakan ƙwace yayi irin wannan, saboda wani yana son kuɗi, sai mutum ya ce ai wani Bayahude ne. To bai kamata ba. Kamar yadda kai ba za ka jingina wa kanka ba, to haka kuma kar ka jingina wani. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wanda ya shiga ya ga daman ya bata, Allah ba zai shirye da shi ba. Wannan ayar tana nuna mana cewa duk wanda ya bata, Allah zai iya batar da shi, Kuma Allah ba zai shirye da shi ba. An fahimci wannan ko? Wanda ya zaɓi ɓata wa kansa, alƙaumar zalimin, Allah baya shirye da su waye. Amma wanda suke son shiriya kan, wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, wanda yake kan shiriya Allah zai ƙara masa shiriya ne. An gane ko? Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan, Allah yana ƙara maka imani in kana da imani. Amma wanda yake kan bata, to sai Allah ya daɗa batar da shi in Allah ya ga batar ta fi dacewa da shi. Shi yasa ya ce inna Allah la yahdil qauma zalimin. Me yasa ba su shiryu ba? Saboda Allah ba zai shirye da su ba ne, saboda su azzalumai ne, sun zalunci kansu bil kufr. Sai Allah madaukin sarki kuma ba zai shirye da su ba. Me Allah ya ce?
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am, fatara alladhina fi qulubihim marad, sai kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, yusari'una fihim, suna gaggawar shiga cikinsu, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, suna cewa ai muna tsoron kada musiba ta auka mana ne. Fa'asa Allahu an ya'tiya bil fath, to da sannu ko kuma ta yiwu ko kuma tabbas Allah zai zo da fatahi au amrin ko wani al'amari na nasara min indihi daga gare shi, fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su waɗannan da suke faɗan haka su wayi gari suna masu nadama akan abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani kuma suna cewa a ha'ula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, shin ba waɗannan ba ne kan waɗanda suka yi rantsuwa da Allah maƙurar rantsuwarsu ko iyakar ƙarshen rantsuwarsu, innahum lama'akum, lallai cewa su suna tare da ku, ai su ne habitat a'maluhum, aikinsu ya ɓaci, fa asbahu khasirin, sai suka wayi gari suna taɓaɓɓu. Allah ya ce fatara alladhina fi qulubihim marad, waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu, maradun nifaq, cuta irin ta munafunci, zaka gansu yusari'una fihim ay yubadiruna fi dukhuli fi dinihim wa sha'nihim, suna gaggawar shiga cikin al'amarin waɗanda ba musulmi ba, ko cikin Yahudawa ɗin nan da aka faɗa, ko cikin Nasara da aka ambata, ko cikin sauran kafirai. Suna shiga cikinsu suna kai kawo, suna zuwa wurinsu suna ce musu wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, sai su rinka ce ai muna tare da ku. Duk lokacin da suka je wajen musulmi sai su yi gaggawan kuma komawa can su je su yi ripoto, su ce ga abin da muka je, ga abin da muka je, amma asali muna tare da ku. An gane ko? Me yasa suke yin haka? Yaquluna, suna cewa wai don saboda nakhsha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kada musiba ta auka mana ne. Ai nakhsha an yadhfara al-kuffaru bil muslimin fayusibana ma asabahum, bima'ana fayusibana ma asaba al-muslimin min fitnatil kuffari alaihim. Sai su rinka cewa abin da yasa muke haka shine muna jin tsoron mun ga alaman musulmin nan suna da ɗan rauni, za a samu, za a yi faɗa, Ko kuma musulmi nan za su zama a ƙarƙashi, waɗannan su za su samu nasara, ko su za su samu mulki, ko su za su samu ɗaukaka a kansu. To muna jin tsoron kada musiba ta zo ta same mu a zo ba a yi tare da mu ba. Idan ba mu je tare da su mun nuna musu muna tare da su a harkar addinin su ba, to su kuma in suka samu dama mu kuma ba za a dama da mu ba. Ko kuma idan aka zo yaƙi, to musibar da za ta same waɗancan musulman mu ma za ta same mu. Amma muka nuna muna tare da su, in suka zo kisa sai su ware, sai su ce waɗannan nasu ne, dama ba za a kashe mu ba. Kun fahimci wannan? Wannan shine halin munafukai. Damuwarsu ita ce rayuwar duniya da kuma abin da za su samu da su ci gaba da zama. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Ɗabi'a ce ta Yahudawa suka ɗauka, suna so da a ce za su iya zama har shekara 1000 ne ma a duniya. Sannan kuma wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, ba suna tsoron mutuwa, sannan kuma suna son abin duniya kamar yaya. To wannan ne yasa duk lokacin da suka samu damar, suna gani waɗancan waɗanda ba musulmi ba za su samu damar yin faɗa su murƙushe musulmi, to kada su ma a murƙushe da su, sai su ce muna tare da ku, inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wayancan dama yaudaran su kawai muke yi da muka bi su. Ko kuma saboda wani abun da za su samu na abun duniya sai su zama suna tare da kafirai, amma tarayya irin ta addini. Kamar yadda muka faɗa a suratul Nisa, akwai bambanci tarayya irin ta aƙidar zuci ta addini da kuma tarayya irin ta kwaɗayin abun duniya. Wani kawai kwaɗayin abun siyasa ne da kwaɗayin samun me zai samu ko a bashi matsayi, sai je tarayya da kafirai ya bar musulmi. Wannan ba kafirci ba ne. An fahimci wannan ko? Idan ya sa ya fifita wanda ba musulmi ba akan musulmi sakamakon wannan, ba sakamakon dalili na adalci irin wanda muka yi bayani a kansa a baya ba, sakamakon kawai tsananin abin da zai samu a duniya, kuma ga wancan ɗin zalunci zai ya take haƙƙin mutane, ya take haƙƙin addini, ya take haƙƙin mutane na 'yancinsu na 'yan ƙasa, ya ci kuɗin mutane, to wannan mutumin yana da babban kaso daga cikin kason da za a raba wa masu laifi irin wanda yake da alaƙa da hanyar jahannama, amma ba akan babin kafirci ba, sai dai akan babin fasikanci ko zalunci. Amma in har a cikin zuciyarsa yana gani ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila, waɗannan sun fi muminai zama daidai, shi da yana tare da muminai a cikin babban riga da hular da ya sa, yana tare da muminai a cikin masallaci, yana tare da muminai a cikin harkokin addini, an ba shi mata a cikin muminai, in ya mutu za a masa wanka a kai shi makabartan musulmi, sannan kuma ana yin harkokin addini da shi, amma a cikin zuciyarsa ya fi son waɗancan kafiran kuma yana gani addininsu ya fi daidai, to wannan sai zama zai shiga wuta irin shiga ta dawwama. Wannan aƙida ce ta kafirci, annifaqul akbar kenan. Jama'a an fahimci wannan? To suna cewa nakhsha an tusibana da'ira. Shine Allah ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fath. To ta yiwu dai Allah ya zo da wani buɗi, da wata falala da Allah zai ba wa mu'minai. Aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, ko kuma wani al'amari daga wurin Allah. Bil fathi, wasu suka ce fathu Makka, wasu kuma suka ce buɗin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Yahudawa a Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Duk dai buɗi ne daga Allah gare akan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su. Aw amrin min indi, ko kuma wani al'amarin daga wurin Allah wanda Allah ba dole sai ya bayyana ba, wanda suna da yawa, ta yadda za a kaskantar da su Yahudawa da Nasara su zama hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, su zama suna ƙarƙashin musulmi da dokokin su sai sun ba da jizya. Ko kuma ya zama Allah ya kawo abin da zai sa musulmi sun samu ɗaukaka, sun samu abin da suke nema, ya zama su ake ji a ƙasa, ya zama suna da 'yancin addininsu, ba sa jin tsoron cewa wato wani abu zai iya tsangwaman su a addinance saboda suna da garkuwa ko shugabanci yana hannunsu. Shine au amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Waɗancan munafukan sai su wayi gari suna nadama akan abin da da suka ɓoye a ransu na fifita kafirai da son su akan muminai. An fahimci wannan ko? Shine fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai ya zama sun wayi gari su munafukan suna ta nadama, ina ma da sun kasance tare da waɗannan muminan, tunda yanzu gashi muminan su ne suke sama ba waɗanda suke ba muminan ba. Wa yaqulu alladhina amanu a haula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim, akan waɗannan munafukan sai ka ga muminai ma har su zo suna taɗi suna bayan Allah ya tona asirinsu. Shine wai sai muminai har su zo suna ce, a yanzu waɗannan ba su ne da suke tare da mu ba, har suna rantsewa da Allah cewa su ba suna tare da muminai. Wannan abun yana fitowa fili a cikin zamaninmu na yanzu wallahi akan harkar siyasa.
Mutane akan harkar siyasa mutum zai rantse ya faɗi ko menene saboda abin da yake so ya samu kawai na duniya. To sai lokacin da Allah ya kunyata shi ne, Allah ya tozarta shi, asirinsu ya tonu, sai ka ga mu'minai sun zo suna jin mamaki, yau ba wane ba ne wai a nan, yau ba wane ne ya zo ciki, yau ba wane ne duk harkan addini tare da shi ake ba, ba wane ne kullum yana cewa yana tare da mu'minai ba. To shine ana iya samun mutum ya zama ba mumini ba ko da yana cikin harkar addini tsundum. Wannan shine abin da yake nuna haɗarin abu. Kuma kai ba za ka iya gane su ba. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Ku ba za ku iya sanin su ba, Allah ne yake gane su, saboda a zuciya ne abun yake, fi qulubihim marad, a cikin zukatansu ne cutar take. Kai kuma baka iya leƙa abin da ke cikin zuciya balle ka gane. An fahimci wannan ko? Saboda haka mutane su mai da hankali akan irin waɗannan ayoyi, kada mutum ya je faɗa cikin munafunci wallahi bai sani ba. Kamar yadda Sa'id ibn Jubair yake cewa mutum kada ya tashi ya je wayi gari shi ba Yahude ne, shi bai san shi ba Yahude ba ne, ko shi Kirista ne, shi bai san shi Kirista ba ne, saboda yayi tawallun su kuma ya nuna tarayya da su a addinance, don haka yana tare da su. An fahimci wannan ko? Shine fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Yana ɗaya daga cikin siffan munafukai yawan rantsuwa. Yawan rantsuwa, jahda aymanihim, sai ya kai ƙarshe ma wajen rantsuwa, ƙololuwan rantsuwa da musulmi zai yi saka zai yi, amma kuma ya zama ba da gaske ba ne. Yahlifuna billahi lakum, yahlifuna billahi lakum liyurdukum, zai su rantse wai don sai ka yarda da magana. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu, kuma ya kamata su nemi yardar Allah ne ba yardar mutane ba. In kanu mu'minin. Habitat a'maluhum, Allah ya ce aikin su ya ɓaci. Duk aikin da munafiki yayi in dai ya zama nifaqul akbar, to aikin sa ya ɓaci. Fa asbahu khasirin, sai suka wayi gari a matsayin masu asara, aikin da suka yi ya ɓaci. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله، أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Mu je zuwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Wa idza.
Nadaitum.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ba da lada. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dini, ya waɗanda suka yi imani, duk wanda ya yi ridda daga cikinku ya bar addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaum, to da sannu Allah zai zo da waɗansu mutanen na daban ba shi ba, yuhibbuhum, wanda Allah yake son su, wa yuhibbunahu, su ma suke son Allah, adillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai da sauƙi ga muminai, a'izzatin alal kafirin, masu tsanantawa kuma akan kafirai, yujahiduna fi sabilillah, waɗanda suke jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullah, a ce Allah ya sa ka zama cikin waɗannan falala ce daga Allah, yu'tihi man yasha, wanda yake bawa wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah kuwa mai yalwatarwa ne kuma masani. Allah yana kira mu dukkan muminai cewa mu sani idan mutum ya bar addini to bai cutar da Allah ba. Bi ma'ana man yartadda minkum an dini, bi ma'ana man yarji minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya mutu a kafiri ya bar addininsa, to wannan bai cutar da Allah ba. Duk duniya inda za su zama kafirai, wallahi ba zai rage wa Allah komi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda duk duniyan nan za su zama ala kalbi afjari rajulin wahidin minna, da a ce za su zama mutanen duniya duka kamar wanda ya fi kowa fajirci a duniya, ba abin da zai rage a cikin mulkin Allah, kuma ba zai sa Allah ya ɓata rai abin nan, ballantana Allah ya ji haushin an ƙi abin shi ba. Duk wanda ya bauta wa Allah ya yi ne domin kansa. An fahimta ko? Wanda ya yi mummuna ma ya yi ne wa kansa, bai rage wa Allah komi ba. Man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu bi qaum, ci Allah zai canza da waɗansu daban in Allah yana so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Siffarsa, siffar waɗannan mutanen su shine Allah yana son su, su ma suna son Allah. Sannan kuma wato adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, bi ma'ana ruhama'u hum ruhama'u bil mu'minin ashidda'u alal kufar, suna da sauƙi ga mu'minai amma kuma suna da tsanani akan kafirai. Kamar siffar da Allah ya faɗa da mu'minai kenan, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kufar ruhama'u bainahum. Shine Allah yake cewa yujahiduna fi sabilillah. Ɗaya daga cikin siffofinsu shine suna gwagwarmaya akan ɗaukaka kalmar Allah. Duk inda harkar Allah take za su shiga gaba, sannan duk inda addinin Allah yake suna tare da shi, ko da abun zai zama za su rasa dukiyoyinsu ko za su rasa jinannakinsu ko za su rasa rayukansu, sun fi fifita al'amarin addini sama da komi, ciki har da rayukansu. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, suna jihadi da dukiyoyinsu, suna jihadi da rayukansu, suna jihadi da harsunansu wajen watsa al'amru bil ma'ruf, wajen hana munkari, wajen taimakon harka ta duk abin da ya shafi mai kyau da nagarta. Wannan shine yujahiduna fi sabilillah. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma akan harkar addini da harkar Ubangiji ba sa jin tsoron wani ya zarge su, wani ya ce ba su kyauta ba, wani ya ce wayannan sun cika extremist ne, wayannan fundamentalist ne, wayannan wace tsiya ce. Duk abin da za a zarge su ko a ce musu ba su iya ba, ko a ce su yan tsanani ne, ko a ce abin nan addinin su ya cika wahala, ya cika tsauri, wannan duk ba zai dame su ba kuma ba zai hana su ba. Shine la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Yana ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai da Abu Dhar al-Ghifari cikin hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito cewa manzan Allah sassan ya ɗauki alkawari ga shi, ya ce kamun mu baya akan abubuwa guda bakwai, daga ciki shine zaka tsaya akan hanyar Allah, la takhafu fillahi lawmata la'im. Duk wani abin da ya shafi addini zaka yi, kuma ko da mutane za su zarge ka. In zaka yi abu saboda Allah, ka yi saboda Allah, ko da mutane ba sa so. In Allah yana so ka yi, ka tsaya a kai, musamman a cikin wannan zamani da muke ciki wanda in mutum ya riƙe addini kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Manzon Allah sai ya ce riƙon addini kamar riƙon garwashin wuta ne. Haka ne kuma za a zarge ka, cikin wanda za su zarge ka har na kusa kusa da kai. Wani abun na addini matarka ta ce ba ta so wannan abun, wani abun iyayenka su ce ba sa so, su tsangwame ka. Wani hana yancin addini ya zama abun nan maiwa ƴaƴanka ne ma suke discouraging ɗinka a kai. To duk haka ne mutum zai gani, amma kada ya sa ka bari in dai za ka yi saboda Allah ne, kuma matuƙar shari'a ce ta Allah. Wala yakhafuna Lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mutum ya zama yana da wannan falala ce, sai Allah ya zaɓe ka kake samun wannan. Shi yasa mafi yawa ba su ba ne, mafi yawa ba su ne wanda za su tsaya su doge akan hanyar Allah ko da mutane ba sa so ba. Kuma wallahi duk wanda yake so ya gaskiya zaka ga cewa galibin mutane zaka ga ba sa so. Zaka ga galibin wanda duk gaskiyar za ta hau kansa zaka ga baya so. Amma mutum ya doge sai ka ga falala ce ta Allah. Sai ga wani Allah ya sa shi ɗayansa a cikin dubu yana son gaskiya, yana son a tsaya a riƙe amana, yana so a yi adalci, yana so a riƙe harka ta addini, ya riƙe addininsa ko da mutane za su zarge shi, ko da mutane za su ce wannan yaya kuma zai yi haka. In zai yi abu inda ya san gaskiya ce kuma hanyar Allah ce, to ba ruwansa da a zarge shi. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwatarwa ne. Shi yasa Allah zai yalwatar da zuciyar mutum, ya yalwatar da dukiyarsa, ya yalwatar masa da aikinsa, sai ga al'amarin yana da sauƙi ko da waɗansu suna gani akwai wuya. Alim, Allah shi ya san waye dace ya bashi. Shi yasa ya zama fadlullahi yu'tihi man yasha, ba kowa ba ne Allah yake bashi, Allah ya san waye dace, shi yasa yake ajiye abu a inda ya dace. Shine Allah ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Ku mu'mine ku sani majibincin al'amarinku wanda za ku ƙaunata akan gaba sama da kowa da komi shine Allah farko, wa rasuluhu da manzonsa, wallazina amanu, sannan sai kuma wato waɗanda suka yi imani, su za ku ƙaunata a farko. Ko kuma ya zama inna ma waliyukum ai alladhi yatawalla amrakum, wanda zai jibinci al'amarinku ya tsaya muku a gaba shine Allah, shine manzon Allah sam, shine mu'minai ƴan uwanku. An gane ko? Ko da duniya sun ƙi ku, ko da su wannan la'im ɗin, wato masu zargin ku sun yi yawa, alla'imun sun dame ku, to Allah maɗaukin sarki yana tare da ku, manzon Allah sassan yana tare da ku, mu'minai ma suna tare da ku. Shine inna waliyukumullahu wa rasulu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah, waɗanda suke tsayi da sallah, wa yu'tuna zakka, suna ba da zakka, wa hum raki'un, ay wa hum khadi'una khashi'una lillahi azza wa jal, suna kaskantar da kansu gaban Allah. Ar-ruku' a nan bi ma'ana al-khudu, suna tsayi da sallah suna masu kaskantar da kansu, suna ba da zakka suna kaskantar da kansu, ba suna yi ba ne ya zama kuma daga baya thumma yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kuma su zo suna gori. A suna yi suna kaskantar da kansu, suna bayarwa saboda Allah, kuma ba suna bayarwa ne akan sun yi wa mutanen alfarma ba, suna yi ne akan sun gode wa Allah da Allah ya ba su, ya zama har suna jin daɗi suna bayarwa. Shine wahum raki'un, suna kaskantar da kansu. Wa man yatawalla Allah wa rasula, duk wanda ya riƙe Allah ya riƙe manzon Allah, walladhina amanu, kuma sai ya riƙe wanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibun. To wannan ya riƙe rundunar Allah, rundunar Allah kuma su ne masu rinjaye, su ne masu galaba a ko ina. Wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar Allah a koyaushe su ne masu rinjaye. Shine Allah yake ce mana ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Ya wanda suka yi imani, kada ku riki waɗanda suka riƙe addinin ku a matsayin abun yi wa isgili, suna isgili wa addinin ku, wa la'iban, kuma sun riƙe addinin ku abun yi wa wasa da tsokana, suna tsokanar ku a addini, suna kuma izgili wa addinin ku, kada ku riƙe su. Min alladhina utul kitab, ana samun su daga cikin waɗanda aka ba su littafi, akwai a cikin Yahudawa, akwai a cikin Nasara, min qablikum, wanda aka ba su littafi gabanin ku, wal kuffar, kada ku riƙi kuma kafirai auliya a matsayin abokan ƙauna. An fahimta ko? Bi ma'ana ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina yastahzi'una bidinikum wa yatala'abuna bi sha'ani dinikum la tattakhiduhum awliya wa la tattakhidhu al-kuffara awliya. An gane ko? Kada ku riki waɗannan a matsayin abokan ƙauna, abokan so. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai ku masu imani ne. Ku ji tsoron Allah, ku bi dokokinsa, sai ku ƙaunaci kuma ku so waɗanda suke son Allah, ku so Allah, ku so manzon Allah sam, saboda inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Ku so Allah, ku so manzon Allah sam, ku so mu'mine. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah akan wannan, in kuntum mu'minin, in dai ku masu imanin ne. Waɗancan mutane an hana ku yin musu haka ne da ƙaunarsu a matsayin suna isgili wa addininku. Ga misali shine wa idza nadaitum ila salati takhaduha huzwan wa la'iba. In kuka yi kiran sallah, bi ma'ana wa idza adhana mu'adhdhinukum ila salah, idan ladanai suka yi kiran sallah, hayya ala sala, sun kira sunan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai su rinka isgili da wannan abu. Suna isgili da sallah, suna isgili da kiran sallah, suna isgili da musulunci. Suna cewa wannan abun yana damun su, nuisance ne. Kama a ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Turawa yanzu an hana kiran sallah a fili, in public, saboda public nuisance ne, yana damun mutane, yana toshe kunne.
Shine Allah ya ce waɗannan mutanen da su suka hana ku suna ɗaukan wannan abun abun yi wa isgili, abun toshe kunne ne, kuma ku ce su kuke so. Duk wani abu na sha'ar na addini ba sa so. Wa idza nadaitum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iba. Dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Saboda ba su da hankali ne. Ina hankali a wurin mutumin da an kira sunan Allah kuma yana isgili wa sunan Allah? Wanda yake da hankali ya san waye Allah, ya san Allah abun tsoro ne, kuma Allah yana da haɗari. Ai ba zai wasa da Allah ba, kuma ba zai isgili da addini ba. Yin haka rashin hankali ne. Zaka ga kamar suna da hankali, amma wallahi ba su da hankali. Wallahi ba su da hankali. Sun da iya ɗauka loman tuwo a hannu kuma su sa a cikin baki, ba za su sa a hanci ba. Shine iyaka hankalin. Wannan kuma dabba ma ta iya. Wannan biri, goggo da sauransu, dukansu sun iya wannan abun. Inhum illa kal an'am. Hankalinsu irin na dabbobi ne. Balhum adallu sabila. In akan zamantakewa na duniya ne, dangantaka tsakaninta da lahira, to sun fi dabbobi ma bata. Saboda lahira suna su dabbobi suna gyara lahirarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar Juma'a in aka wayi gari, dukkan dabbobi suna wayi gari suna jin tsoron cewa ta yiwu yau ne tashin kiyama, in banda ɗan adam. Kaga ashe suna da hankali su akan lahira. Suna tunanin kada fa yau ne tashin kiyama in Juma'a ta yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan kuma dukkansu suna yi wa Allah tasbihi. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat. Har tsuntsaye a sama suna wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum. Ku ba ku iya gane nasu tasbihin ne. Ashe su suna da hankali. Amma duk wanda baya wannan, ai dabba ta fi shi hankali. Kuma yanda zaka gane dabba ta fi shi hankali shine sai an je ranar kiyama. An je ranar kiyama, dabbobin aka yi hisabi tsakanin su, sai a shafe su. In aka shafe su ka zama ƙasa, sai mutum a lokacin sai ya ce ina shi ma ya zama dabba. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban. An gane ko? Sai ya zama yana fatan ina ma da ya zama dabba kamar waɗannan dabbobin, sai a shafe shi kamar da aka shafe su ya zama ƙasa. Shi yasa Allah ya ce zalika bi annahum, abin da yasa duk ji waɗannan matsalolin da ake ta faɗa na Yahudu da na Nasara, wallahi abin da yasa shine saboda ba su da hankali ne. Allah mai raba hankali ya ce ba su da hankali. Suna da hankali? Ba sa da hankali. Allah ya sa mu dace. A cikin waɗannan ayoyi abin da ya fi muhimmanci mu mai da hankali akai shine magana akan ridda. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, duk wanda ya ridda daga cikin ku. Wannan ya nuna cewa tana iya yiwa a yi ridda kenan. Ashe ridda gaskiya ce, kuma akwai waɗanda suke ridda kenan. Shi yasa Allah ya ce man yartadda minkum an dinihi, kuma Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Ashe ana iya samun ridda. To me yake sa a yi ridda? Yana da haɗari, don haka muna da buƙatar mu ɗan ji bayani akan ridda da abin da suke iya sa mutum ya yi ridda saboda mu kiyaye. Wallahi ba abun mamaki ba ne ka wayi gari kana mumini ka kuma wuni kuma kana wajen musulunci ka yi ridda. Ana iya samun wannan da abun da zuciyarka za ta yi, ana iya samu da abun da harshenka zai faɗa, ana iya samu ga abun da gangan jikinka zai aikata. Jama'a an fahimta? Abun da ake nufi da ridda shine fita daga cikin musulunci bayan ka shiga. Kuma gaskiya ne tun daga shi Allah faɗa cikin Ƙur'ani, kuma mutane da yawa suna yin haka. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Ashe mutum yana iya musulunta daga baya kuma ya kafirta. Kuma Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Mutum yana iya kafirta bayan da ya mumuna, ya zama mumini. Sannan Allah ya ce innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran. Ashe ana iya tayi mutum ya ta haka. Don haka mu mai da hankali. In kana jin ana magana akan irin wannan matsalolin da suke da alaka da aƙida, ka mai da hankali akan su fiye da yadda zaka mai da hankali akan komi in ka ji ana faɗa. Wannan abun ya fi haɗari fiye da kowane abu, kuma ya fi muhimmanci fiye da kowane abu. Saboda ka samu wannan musuluncin naka ka mutu da shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah yana so ka mutu ne kana musulmi, ba wai ka rayu kawai ba. Duk yanda ka rayu akan musulunci, in ka mutu ba a musulunci ba, to ka yi aikin banza. Jama'a an fahimta? Ana yin ridda ne a fita a musulunci ta hanya ɗaya daga cikin uku. Na ɗaya shine mutum ya yi alkufurul akbar, ya kafurta kafirci mai girma.
Na biyu shine mutum ya yi ashirkul akbar, ya yi shirka, shirka mai girma. Na uku shine mutum ya yi annifaqul akbar, munafunci, munafunci mai girma. Wayannan abubuwa guda uku shine wanda in mutum ya zai iya fita a musulunci waje kwata-kwata. Wani zai iya ce, ta ya za a ce kana musulmi kuma a ce kai ba musulmi ba? Eh, saboda da in kai ba musulmi ba ne, ai za a iya ce ka musulunta ko? To kana iya da wani ya shigo. To ai duk abin da ake iya shiga ana kuma iya fita a cikinsa. Duk abin da Allah ne yake rajista ma wani ya shigo, duk wanda ya zama musulmi Allah ne yake masa rajista ya zama musulmi. To kuma Allah yana iya soke lasin ɗinka, yana iya soke registration ɗin in ka saba ka'idar. A wurin aikin ku kake yi laifin da za kore ka, sai a wurin aikin Allah shine ba zai iya kora ba? Ai rashin hankali ne. Don haka Allah yana iya koran mutum fata-fata a musulunci. Shi yasa muka ji ayoyin nan, Allah ya ce la ta'tadiru, ku daina ma kawo excuse, kar kafartum, na kore ku. Akwai waɗanda Allah zai kore su a musulunci, shine in kai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku. Na ɗaya alkufrul akbar, shine kai kafirci mai girma. Ya ake kafirci mai girma? Shine wato duk mutumin da ya zama ya yi kafirci mai girma kuma ya yi ridda, to hukuncin ridda ya tabbata a kansa. Kuma wannan mutumin ya zama daga ranar shi ba musulmi ba ne. Ɗaya daga cikinsu shine mutum kafirci ya kasu kashi kashi. Na ɗaya shine kufurul inkar ko kufurul juhud, mutum ya yi musun wani abu ya ce bai yadda da shi ba, nan ka bani so bai yadda da shi ba a musulunci. Kuma wanda mimma yu'rafu fi dini bid darura, wanda kowa ya san shi balo balo, to sai mutum ya ce shi bai yadda da wannan ba. To duk mutumin da ya haka, duk wani abu da ka san a addini ya tabbata wannan abun wajibi ne, sai ka ce baka yadda ba, ba wajibi ba ne, kowa ya san shi akan wajibi, kamar sallah, kamar azumi, kamar mutum ya ce bai yadda da wannan ba. Abubuwan da duk kowa ya san haramun ne, kamar shan giya, kamar zina, kamar kaza, kamar abubuwan da kowa ya san su, banda abubuwan da aka yi saɓani akai, sai ka ce kai baka yadda ba. Abubuwan da suke halal ne, sai ka ce baka yadda ba, wannan ba halal ba ne, kamar cin abinci, kamar shan ruwa, sai ka ce bai halatta a sha ruwa ba, kamar cin nama, wanda ake ce musu vegetarians sun ce bai halatta a ci nama ba. In musulmi yayi wannan, shikenan ya kafirta. Duk abin da yake an sani a addini ya halatta, to sai mutum ya ce shi bai yadda ba, wannan ya kafirta. Kun ji ɗaya? Abu na biyu da ake kafirta daga ciki shine kufuru shak, shine ba wai ka ce baka yadda ba, ka ji shakka ma a ranka, ka kafirta. Duk wani abun da muka faɗan ka ji shakka, shin wai da gaske kuwa Allah ya taɓa turo wani wai shi Muhammadu? Ka ɗan ji shakka, shin wai ni da gaske ne ma akwai wani mala'ika kuwa Jibrilu? Kaga wannan kowa ya san shi bid darura. Siffofin Allah, hanya da gaske Allah, wani abu daga cikin siffofin Allah wanda kowa ya san shi a fili yake, yu'rafu dini bid darura, sai kai shakka akai, ka fita musulunci. Jama'a an ji wannan ko? Na uku shine kufru al-i'rad wal istikbar, shine abin da yake abin nan, ka rabu da addinin musulunci, ka fita sha'aninsa, ko kai girman kai. Kawai mutum ya ce shi musulmi ne amma kwata-kwata bayi sallah, bayi azumi, duk wani abu musulunci baya. Akwai irinsu, alhamdulillah a nan Najeriya ba su da yawa irin wannan abun, amma a ƙasashe da yawa in kana yawon duniya zaka ga abun mamaki. Wani by name a passport ɗinsa shi musulmi ne, don akwai ƙasashen da sai an sa ma suna addininka, amma kuma ba za ka taɓa ganin komi na addini yana yi ba. To wannan ba musulmi ba ne ai, saboda inda ka yi imani da dole sai an ga alama. Kominsa na kafirai ne amma suna shi musulmi ne, to wannan ba musulmi ba ne. Jama'a an fahimci wannan? Saboda me yasa ai shedan me yasa ya zama kafiri? A bawas takbara, saboda ya ƙi ne, ya ƙi yayi ibadan. Kai ma in ka ƙi kace ba zan yin ba, shikenan. An fahimci wannan ko? Akwai bambanci tsakanin wannan da shi da sabon Allah, kamar mutum ya ƙi yin sallah ko ya ƙi yin azumi na yau, wannan ba za a ce ya kafurta ba. Akan sallah akwai saɓani, shi da yawa daga cikin malamai sun ce ya kafurta, sauran ibada ba haka ba ne. An fahimta? Ka ƙi yin wani abu, wannan ka aikata haramun, amma ka ƙi yin su duka, wannan ka kafurta. In kuma kai musun ka ce baka yadda a cikin addini ba ne, to nan ka kafurta ko da ƙwaya ɗaya ne. Sannan kufrul bughdi wal karaha, ka ji baka son addini ko baka son abu kaza a addini, kai komai ya maka amma abu kaza kan wallahi baka so, bai maka baka jin daɗin sa, da ma ba musulunci ba ne da yafi maka. To wannan ma kafirci ne. Na shida shine kufrul wala'i wal bara, abin da muka karanta na son waɗanda suke ba musulmi ba kuma da fifita su da jin cewa haula'i ahda min alladhina amanu sabila, wannan ma kafirci ne. In mutum ya shiga cikin wannan ya kafirta ta wannan hanyar, to mutum ya fita a musulunci.
Kuma in ya mutu ba za a masa sallah ba, kuma in ya mutu ba za a masa wanka ba, kuma ba za a kai shi makabartan musulmi ba, kuma matarsa ta saku, kuma ba za a ci gadonsa ba, shi ma ba zai ci gadon wani ba, ya kafurta. An gane? Na biyu shine ashirkul akbar. Ashirkul akbar shine mutum yayi shirka babba. Duk abubuwan da kuke ji malaman sunna suna karantarwa suna ce shirka ce babba, wallahi ka ji tsoronsa sosai, da gaske suke yi. An fahimci wannan? Ana samun wannan shirkun fil rububiyya, ana samun shirkun fil uluhiyya, ana samun shirkun fil asma'i was sifat. Shirkun fil rububiyya, mutum yayi shirka a cikin rububiyya, kaman wanda suke addinin Kiristanci wanda suka sa Ubangiji madaukakin sarki suka ce shi uku ne. Kaga wannan shirkun ne fil rububiyya, kafirci ne. Kai ma in ka yarda da irin wannan ka kafirta. Ko mutum ya ji cewa wani abu daga cikin ayyukan Allah akwai wani da yake taya shi. Akwai waɗanda suke da irin wannan cikin wanda suke da'awan musulunci, kamar wanda suke gulat a cikin waɗansu aƙidoji, ko da gulat ne na sufanci, suna da irin wannan, suna jin cewa akwai wani wanda yake tasarrufi a cikin kauni irin wanda Allah ma yake yi. Wannan kafirci ne. An fahimta? Daga ciki akwai shirkun fil uluhiyya, wani abu na bautar Allah sai ka haɗa wani da Allah a ciki, kamar wajen addu'a ka kira wani wanda ba Allah ba, kamar ka yarda da cewa akwai wani wanda wato ya cancanta a bauta masa ba Allah ba. Sannan shirkun fil asma'i was sifat, kamar mutum ya yi itikadin wani abu na siffar Allah wani ma yana da shi, ko sunan Allah wani ma yana da shi kuma ya cancanta, kamar wanda zai sa wa kansa sunan wani wanda ba Allah ba. Yanzu ba akwai wani shi Abdul Inyas ba, ya sa wa kansa sunan ya ce shi bawan wancan ne. To in mutum ya haka, wannan kafirci ne tsantsa. In wannan ba kafirci ba ne, to Fir'auna ma ba kafiri ba ne. Wannan shine asalin kafircin. Mutum ya ce shi bawan wani ne kuma yana ji a ransa ya yarda, wannan shine kafircin ai. Jama'a, an fahimta? Sannan abu na ƙarshe shine wanda yake zama wato kafirci mutum ya yarda, shine annifaqul akbar, munafunci babba, wanda shi kuma mun ɗan yi bayaninsa a cikin abubuwan da muka karanta a baya da kuma cikin Suratul Nisa, ayar da muka bayan da muka yi akan munafunci. In mutum ya wancan annifaqul akbar, yana a cikin zuciyarsa yana jin cewa shi bai yarda da musulunci ba, amma a zahiri yana aiki da musulmi da musulmai, ko ya izgili da musulunci, ko ya rinka zagin musulmi, ko ya rinka zagin malaman musulunci. Duk wannan yana daga cikin abin da zai sa mutum ya zama kafiri ta hanyar munafunci. Waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, iya ɗan lokaci da zai iya bada dama yanzu mu faɗa kenan. In an samu wata munasaba da za a yi bayani mai tsayi akan wannan, to ai, amma dai ina bada shawara, don Allah, duk inda kaga ana karatun aƙida ta musulunci, to ka rinka zuwa saboda jin irin waɗannan. Wannan karatun kaɗai bai isa ya wadatar da kai ba. Ana karanta Kitabut Tauhid, ana karanta littattafai da suke da alaka da koya maka addini da aƙida da yanda zaka guje wa shirka ka samu tauhidi. Yafi maka muhimmanci akan karatun fiqihu, yafi muhimmanci akan ilimin hadisi, yafi muhimmanci akan haddace Alqur'ani. Ka ji wannan karatun kuma ka yi aiki da shi, wallahi yafi maka ka samu ka tsira a wurin Allah, ka je kana da imani. Sannan abu na ƙarshe shine duk wanda ya ridda yana iya dawowa. In wannan abun ya shafe ka, aya ta bi kanka yau, to ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kai haka zaka iya dawowa. Shikenan, in mutum ya dawo Allah zai karɓa. An fahimta ko? Don Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran tukuna. Sannan Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufar. In baka mutu akan kafirci ba, to Allah madaukin sarki zai iya yafe maka. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Qul lil ladhina kafaru in yantahu, Allah ya ce ko kafirai duk in sun bari, yughfar lahum ma qad salaf, Allah zai yafe musu abin da ya wuce. Allah ya ba mu alheri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.